Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ilimin tattalin arziki a musulunci. Ilimin tattalin arziki a musulunci yana taimakawa wajen mutum ya zama cewa ya yi rayuwarsa rayuwa ta adalci, ya yi rayuwarsa rayuwa ta adalci wacce take ta dace da shari'a. Sanin tattalin arziki a musulunci zai taimaka wa mutum ya zama cewa ya ci dukiya wacce take ta halal. Idan ba a manta ba, a darsan da suka gabata mun yi bayani akan matsaloli masu ɗimbin yawa, inda muka yi bayani akan wasu daga cikin ƙa'idoji na cinikayya. A yau insha Allahu ta'ala muna da wata ƙa'idar wacce ita ma take ƙara nuna mana girman addinin musulunci, take ƙara nuna mana irin yadda addinin musulunci ya kula wajen tunkuɗa cuta daga mutane. Wannan ƙa'idar tana cewa ma hurima akhdhuhu hurima i'ta'uhu. Duk abin da ya haramta a anshe shi, to ya haramta a ba da shi. Mana duk abin da ya haramta a ce mutum ya ansa, shari'a ta haramta maka anshi abu, to ya haramta a gare shi, ya haramta a gare ka ka ba da shi. Duk abin da shari'a ta haramta wa wani ya ba da shi, to ta haramta masa kuma ya anshe shi, ko kuma ta haramta wa wani ya anshe shi. Akwai misalai da yawa waɗanda za su zo nan gaba, insha Allahu za su ƙara bayyana mana wannan ƙa'idar. Amma dai daga cikin misalai waɗanda za mu fara da su shine, yanzu addinin musulunci ya hana ansar rashawa, ya hana alƙalai ansar rashawa, sannan kuma ya hana ba da rashawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anallahu rashi wal murtashi, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya la'anci mai ba da rashawa da kuma mai ansar rashawa. A wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke da mahimmanci a babin cinikayya da kuma wasu babukan ma waɗanda suke da alaƙa da cinikayya, mana babin mu'amala da mutane. Don haka wannan ƙa'idar abin da take nufi cewa shine duk wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, to bai halatta ga musulmi ya anshe shi ko ya kusance shi ba, kamar riba, kamar kayan giya da sauransu, kayan maye da sauransu. Saboda haka haramcin baya ta'allaka kawai da ansar abin, hatta ba da shi ma haramun ne, saboda ba da shi yana daga cikin abubuwan da zai taimaka wajen tafiyar abin ta inda shari'a ba ta yarda da shi ba. Akwai dalilai da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar kamar yadda malamai suke faɗa. Daga cikin dalilai shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. Saboda haka riba bai halatta ga mutum ya ansa ba, kamar yadda kuma bai halatta ya bayar ba. Kaga yanzu ba zai yi mutum ya je ya anso kuɗi a banki a matsayin rance, kuma in zai koma musu da shi ya yi musu ƙari ba. Kaga wannan haramun ne. Sannan shi ma bankin ya ansa haramun ne, saboda ma hurima akhdhuhu hurima i'ta'uhu. Duk abin da aka haramta a ansa, to ya haramta a ba da shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah kuma ku bar abin da ya ragu na daga riba in dai har kun kasance masu imani. Kaga wannan ayar abin da take nunawa shine bai halatta a gare ka ka anshi riba ba. Bai halatta a gare ka ka anshi riba ba. Kaga ita ma wannan ayar tana ƙara tabbatar da wannan ƙa'idar mai cewa ma hurima akhdhuhu hurima i'ta'uhu, mana duk abin da ya haramta a anshe shi, to ya haramta a ba da shi.
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Abinda wannan aya take nunawa shine idan har ba ku bar cin riba ba, to ku shirya yin yaƙi da Allah da manzansa. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala a nan gurin yana haramta ansar riba. Wannan shi ma yana ƙara nuna mana wannan ƙa'idar ta ma hurima akhzuhu hurima ita'uhu. Yana daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar shine hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya la'anci mai cin riba, ya la'anci mai rubuta riba, ya la'anci waɗanda suke yin shaida akan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkansu ɗaya suke. Wannan ayar tana nuna mana haramcin riba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta riba ta dukkan fuskokinta. Shi yasa a Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan gurin sai ce akilar riba. Kaga wannan alif da lam ɗin ya haɗa dukkan wani nau'i na riba. Saboda haka kamar yadda ya haramta an shi riba, haka ya haramta a ba da riba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku dinga taimakekeniya wajen abin da yake zunubi ne da kuma abin da yake wuce gona da iri ne. Saboda haka lallai yana da kyau mu sani cewa ya haramta a yi ta'amuli da riba, kuma ya haramta mutum ya ɗauki riba ya ba da ita ga wani, haka kuma ya haramta a gare shi ansa. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, tabbas giya da caca da gumaka dukkansu dauɗa ne daga shaiɗan, saboda haka ku bar shi in dai har kuna so ku rabauta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisin Abdullahi dan Umar, kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Dukkan abin da yake sa maye giya ne, duk kuma abin da yake maye ne to haramun ne. Kaga a nan gurin hadisi yana nuna cewa duk wani abu wanda yake tafiyar da hankali to ya haramta. A hadisin Abdullahi dan Amr bin al-As, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin rashawa kuma ya haramta ba da ita, ya haramta ba da ita. Saboda haka wannan ka'idar ta tabbata da dalilai waɗanda suka zo a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma littattafai na malamai, sannan kuma ta tabbata a cikin hadisai kamar yadda muka yi bayanin wasu daga cikinsu. Daga cikin misalan wannan ka'idar kamar yadda malamai suke faɗa shine haramta siyar da littattafan zanadiƙa da kuma waɗanda suke 'yan bid'a waɗanda suka wuce gona da iri wajen saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk lokacin da aka siyar da waɗannan a littattafan, wannan zai taimaka wajen ya zama cewa an yaɗa iliminsu, yaɗa iliminsu kuma ɓanna ne, yaɗa iliminsu kuma ɓanna ne. Saboda haka lallai yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske mu kula da wannan sosai. Saboda haka ya haramta ka sayi littattafan da suke akwai ɓanna a ciki, kamar yadda kuma ya haramta ka ba da su. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar kamar yadda malamai suke faɗa shine ya haramta ga mutum ya sayi CD CD ko kuma kasassuna waɗanda a cikinsu akwai hotunan mawaƙa ko kuma blue film, kamar yadda kuma ya haramta a gare shi ya ba da su. Mana yanzu bai halatta ka ba wani CD wanda ya ƙunshi kiɗa ba, kamar yadda bai halatta ka ba wani CD wanda yake ya ƙunshi a mata tsirara ko kuma wani abu makamancin haka ba, saboda ma hurima akhzuhu hurima i'ta'uhu. Mana duk abin da aka haramta ba da shi to ya haramta a anshe shi, ya haramta a anshe shi. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar kamar yadda malamai suke faɗa shine a Giya da duk abin da yake sanyawa mutum ya fita daga hayyacinsa, kamar irin su sholusho, irin su duk wani kayan maye, to ya haramta ga mutum ya zama cewa ya yi amfani da shi amfanin da musulunci bai halatta ba. Ma'ana ya amfani da giya ko ya amfani da sholusho ta yadda zai sanya shi ya yi maye ko kuma ya yi magani da shi, babu alkhairi a cikinsu gaba ɗaya. Sannan kuma ya haramta ya ɗauka ya bawa wani, ya haramta ya ɗauka ya bawa wani, saboda ma hurima akzuhu hurima ita'uhu. Yana daga cikin misalan da suka gabata shine rashawa. Mutum ba zai ba da rashawa ba ko da an nemi ya bayar. Yanzu misali ka zo za ka wuce ta airport, sai a ce ka ba da kuɗi don kayan ka su wuce. Wannan haramun ne saboda me? Saboda abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Duk kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, to ya haramta mutum ya zama cewa ya ba da shi, kamar yadda ya haramta mutum ya ansa. Sai dai game da rashawa, kamar yadda malamai suke cewa, idan ya zama haƙƙinka ya maƙale, ka rasa yadda za ka yi ka anshi wannan haƙƙin, babu wata hanya da za ka iya ansa haƙƙin sai idan ka biya wani abu, to ya halatta a gare ka ka yi, ya halatta a gare ka ka bayar, saboda za ka shiga cikin illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ma'ana kana cikin waɗanda aka takurawa abin da ba su yi aikatawa ba. Akwai wata matsala mai mahimmancin gaske a wacce take da mahimmanci sosai, wacce take da alaƙa da bankuna, wacce take da alaƙa da bankuna. Shine yanzu idan ya zama cewa mutum yana aikata wasu ayyuka na saɓo ko yana wasu nau'uka na kasuwanci na saɓo, sai ya zama cewa idan misali ya bayyanar da wannan dukiyar tasa ta hanyar da ya same ta, ya saka ta a banki, za a iya ganewa a kama shi ko kuma wani abu makamancin haka. To sai ya zama cewa ya bi wata hanya wacce ba za a iya ganewa ba, kamar yanzu ya ɗauki wannan dukiyar tashi ya saka a bankunan musulunci, ko kuma ya bi ta hanyar wani ya saka ta ta hanyar da ba za a gane cewa dukiya haramun ba ce. Shin wannan ya halatta ko kuma bai halatta ba? Ma'ana dukiyar da ya samu ta hanyar riba ko ta hanyar kayan maye ko ta hanyar siyar da mutane, ya zama ya ɗauki wannan dukiyar ya sanya ta ta hanyar da za a yi zaton cewa dukiya ce ta shari'a. Wannan matsalar suna ce mata a amaliyatu ghasilul amwal, haka suke ce mata a ɓangaren ilimin bankuna, a ɓangaren ilimin bankuna. Shin wannan ya halatta ko kuma bai halatta ba? Mutum yana da dukiya ta haram wacce ba ta halatta ba, ya ɗauki wannan dukiyar tasa ta haram, ya ɗauke ta ya je ya sanya ta a bankuna na musulunci ta hanyar da ba za a iya gane asalin dukiyar ba, ta hanyar da ba za a fahimci cewa wannan haramtacciyar dukiya ba ce. Malamai suna cewa wannan aikin bai halatta ba saboda dalilai ga wasu daga ciki. Daga cikin dalilai shine Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa qul inna ma harrama alaikumul fawahisha ma zahara minha wa ma baɗan wal ithma wal baghya bighairi al haqq. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta muku alfasha, abin da ya bayyana na alfasha da abin da ya ɓuya. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta muku zunubi da kuma zalunci ba tare da haƙƙi ba. Kaga wannan ayar tana nuna mana cewa yin wannan aikin haramun ne ba don wani abu ba illa saboda yana kaiwa ya zama cewa mutum ya ci dukiya ta haram ko kuma ya ciyar da dukiya ta haram ba bisa ƙa'ida ba. Yana daga cikin dalilan da malamai suka kafa hujja wajen haramta irin wannan nau'i na aiki wanda ake kira ghasilul amwal, ma'ana mutum yana da dukiya haram ya canza mata sifa ta yadda za a gane cewa dukiya ce ta halal. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki yana haramta musu duk wani abu wanda yake mummuna ne, Duk wani abu wanda yake mummuna ne, to Allah Maɗaukakin Sarki yana haramta musu wannan. Akwai hadisi wanda yake mai mahimmancin gaske, wanda yana daga cikin abubuwan da suke fito da wannan matsalar yadda ta kamata. Waccan ayar abin da take nufi shine a Allah Maɗaukakin Sarki da ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin siffofinsa yana haramta musu duk abin da yake mummuna ne. Akwai hadisi wanda yake mai mahimmancin gaske wanda yake ƙara fito mana da wannan matsalar yadda ta kamata. Wannan hadisin shine hadisin Ibn Lutubiya. Hadisin Ibn Lutubiya. A Ibn Lutubiya wani mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi an so sadaka. Da ya dawo daga an so sadakar, sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya. Da ya kawo sadakar sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan naku ne, wannan kuma nawa ne aka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya yi huɗuba a mumbari, ya gode wa Allah, ya yabe shi. Sannan yake cewa, me yasa za mu aika mutum ya zo ya ce mana wannan naku ne, wannan kuma nawa ne? Me isa bai zauna a gidan baban shi ko gidan baban shi ba ya ga za a kawo masa ko ba za a kawo masa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, ɗayanku ba zai anshi irin wannan dukiyar ba. Idan ya kasance a akuya ce, to sai ya zo da ita tana ƙara a kansa. Idan saniya ce, ita ma zai zo da ita tana ƙara. Saboda haka lallai yana da kyau mu san cewa irin wannan aikin ya haramta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, domin shi Ibnu Lutubiya an ba shi wannan abin ne a matsayin kamar rashawa, shi kuma sai ya fito da shi a matsayin cewa kyauta ce aka yi masa. Wannan shine dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, saboda ya ga zai a buɗe hanya haram. Don haka a taƙaice, abin da yake daidai a cikin wannan matsalar shine ya haramta a yi amaliyatu ghasilil amwal, ma'ana mutum ya samu dukiya ta haram, kamar misali ta hanyar sai da giya ko ta hanyar riba ko ta hanyar siyar da mutane, daga baya ya canza wa dukiyar fuska ta hanyar zuba ta a bankunan musulunci ko kuma ta hanyar zuba ta ta hanyar akawun ɗin wani, yadda za ta fito da cewa dukiya ce halattacciya, dukiya ce wacce aka yadda da ita. Wannan haramun ne, saboda yana daga cikin abubuwan da zai jawo ya zama an haɗa ɓanna da abin da yake daidai ne. A cikin wannan darasi da ya gabata, idan ba a manta ba, mun yi bayani akan ƙa'ida wacce take mai mahimmanci, inda muka kawo daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine rashawa. Haramun ne alƙali ya anshi rashawa, haka kuma haramun ne wanda ya kawo ƙara ya ba da rashawa, saboda ma hurima akhdhuhu hurima ita'uhu. Sannan yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, shine ya haramta mutum ya ba da riba, kamar yadda kuma ya haramta ya anshi riba. Bai halatta ka ba wani bashi da niyyar ya maka ƙari ba, kamar yadda kuma bai halatta ka ba wani, bai halatta kuma ka anso bashi a wajen wani da niyyar za ka yi masa ƙari ba, saboda ma hurima akhdhuhu hurima ita'uhu. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda muka yi bayani a baya, shine ya haramta mutum ya sayi littattafan da suka ƙunshi bidi'o'i da kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki bai yarda da su ba, kamar yadda kuma ya haramta a gare shi ya ba wani kyautarsu. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar waɗanda malamai suka yi bayani kamar yadda ya gabata a darussan da suka zo a baya, shine kayan maye da kuma kayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Bai halatta ka sai giya ba, kamar yadda kuma idan da za a baka kyautar giya, to bai halatta ka ba wa wanda ka san yana sha kyautar wannan giyar ba, saboda ma hurima akhdhuhu hurima ita'uhu. Duk abin da aka haramta siyar da shi ko kuma ansar shi, to ya haramta a ba da shi, ya haramta a ba da shi.
Matsala ta ƙarshe wacce muka yi bayani shine abin da malamai suke ce masa amaliyatu ghasilil amwal, shine mutum yana da dukiya ta haram, kamar yayi cinikayya ta kayan maye da kuma abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da su ba, sai ya zo ya ɗauki wannan dukiyar sai ya juya ta, sai ya shigar da ita wani banki na musulunci ko kuma ya saka ta akawun ɗin wani mutumin kirki ta yadda za a gane cewa wannan dukiyar dukiya ce ta halal. Akwai dalilai da yawa waɗanda suka zo suke tabbatar da wannan. Daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da haramcin hakan shine Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta zunubi na fili da na ɓoye, kamar yadda ya zo a cikin Suratul A'raf. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta duk abin da yake mummuna ne. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta dukkan wata dabara da za ta kai a ci haram. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi lokacin da Ibn Lutubiya, ɗaya daga cikin sahabbansa, ya je aka bashi wata kyauta, amma ya anso wannan kyautar tare da cewa kyautar an bashi ita ne a matsayin rashawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, ya tashi ya yi fushi, yake cewa da shi, me yasa baka zauna a gidan babanka ko gidan babanka ba, ka ga cewa ko za a baka ko ba za a baka ba? Saboda haka lallai yana da kyau mu fahimci cewa wannan matsalar tana da matuƙar mahimmanci, kuma lallai yana da kyau bankuna waɗanda suke da alaƙa da musulunci su kula wajen nau'ukan dukiyar da ake kawo musu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa a cikin dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Insha Allahu ta'ala a darasin da za su zo nan gaba za mu yi bayani akan wasu matsalolin masu mahimmancin gaske waɗanda suke da alaƙa da addini. Kafin wannan lokacin nake miƙa godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal da waɗanda suke taimakawa wajen tafiyar da shirye-shiryen wannan gidan TV. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.